Kamar yadda kuke gani farkon title na wannan bidiyon, yadda za ka yi ka hana WhatsApp ɗinka expire ko kuma ka hana shi lalacewa. Idan ma ya expire ko ya lalace, hanyar da za ka bi ka gyara shi cikin sauƙi. Sai ka biyo ni cikin wannan bidiyon domin ka ga yadda za ka yi. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel, za ka ga wata kalma nan ƙasan wannan bidiyon ta subscribe, sai ka taɓa ta, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabon bidiyo da zarar na ɗaura akan lokaci. Idan kana son ka hana WhatsApp ɗin naka expire, sai ka nemi Play Store ɗin wayar taka. Kana ganin sai ka shiga. Bayan ka shiga, ya kawo ma fuskar shi kamar wannan da kake kallo. Za ga wasu 'yan layuka guda uku ta gefen hagunka daga sama, sai ka ɗan taɓa su kamar yadda kake kallo. Kana taɓa, sai ka shigo zaɓin farko, shi ma ta nan sai ka taɓa kamar yadda kake kallo. Bayan ka taɓa, zai baka application ɗin da suke buƙatan kai update kamar da yadda kake kallo. Bayan ya searching, ga sunan ya ba da, sai ka nemi application ɗinka na WhatsApp. Za ga ta gefen shi hannun dama, za ga gurin da update yake, sai ka taɓa. Idan baya buƙatan update kuma, za ga open zai baka. Kamar da yadda kake kallo, cikin ɗan lokaci ƙanƙane zai gama update ɗin shi ya baka wuri, ma'ana ba zai lalace ba. Lokaci zuwa lokaci kawai ka rinƙa kula da yana buƙatan update ko kuwa a'a baya buƙata. Bayan ya riga ya gama update, za ga yana installing, ma'ana ya riga ya gama. Idan kana network mai kyau, za ga nan da nan nan da nan haɗa kamar dai yadda kake kallo. Da ka ja kaɗan sama kaɗan, za ka zo ka gan shi ƙarshe yadda ya ba da, zai ba da open maimakon ya baka update. Ma'ana yanzu ya riga ya gyaru, ba zai lalace ba da wuri-wuri. Domin a ƙa'ida akwai lokutan da WhatsApp yake expire idan kana kula, kamar daidai yadda za a gani a cikin wannan bidiyon nan gaba. Idan ka zo ka shiga WhatsApp ɗinka, za ka ga cewa WhatsApp ɗinka yana nan normal, bai samu wata matsala ba. Kawai za ga saƙonni suna shigowa kamar da yadda ake buƙata. Idan dai wannan shine farkon zuwanka wannan channel, za ga wata kalma ƙasan wannan bidiyon ta subscribe, sai ka ɗan haƙuri ka ɗan taɓa mana ita, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin bidiyoyinmu masu ƙayatarwa nan gaba. Idan ma WhatsApp ɗin naka ya riga ya expire ko kuma ya lalace, ga hanyar da za ka bi ka gyara cikin sauƙi ba tare da ka rasa komai na kan WhatsApp ɗinka ba. Zai dawo ma normal kamar dai yadda kake buƙata ba tare da ya canza ma kamanni ba. Yanzu a ƙaddara cewa WhatsApp ɗinka ne ya riga ya expire kamar dai yadda kake kallo. Za ga wurin downloading nan ta ƙasa, shi za ka taɓa. Kana taɓa ya baka wannan zaɓin, sai ka shigo gurin zaɓi na farko kamar dai yadda kake kallo. Da ka taɓa shi, zai kai ka direct cikin Google Play Store naka na wayarka. Za a ga wurare guda biyu zai baka, za ka taɓa wurin update kamar da yadda kake kallo. Kana taɓa nan, za ga yana searching, yana searching, zai ci gaba da downloading ɗin shi. Za ga idan kana network mai kyau, kai tsaye zai haɗa ya baka wuri. Idan network ɗin naka ba kyau, za ga ya daɗe ko kafin ya haɗa. Kamar da yadda kuka gani a can baya, shi ma idan ka shigo ta nan, za ga cewa ga nan yana tafiya kamar dai yadda ake buƙata. Bayan ya riga ya haɗa downloading ɗin shi, kana buɗe shi kawai za ga cewa WhatsApp ɗinka ya dawo normal ba tare da ka rasa komai na kan WhatsApp ɗin naka ba. Kamar dai yadda ake kallo nan, ya riga ya haɗa installing ɗin shi. A ƙarshe kuma in ka duba ka za ka yi sama ƙarshe, za ka ga cewa open zai ba da maimakon kamar da yadda kake ganin sauran suna ba da update. Kana dawowa free ka shiga cikin WhatsApp ɗin naka, za ga cewa dai WhatsApp ɗinka ya dawo ma normal kamar dai yadda kake buƙata. A taƙaice yanzu za ga gashi na shiga WhatsApp ɗina, WhatsApp ɗin ya dawo min normal bayan can da na bashi ya expire. Kamar dai yadda kake gani, ga saƙonnin nan suna shigowa ba tare da cewa na canza WhatsApp ɗin ba ko kuma ba tare da na goge WhatsApp ɗin da ke kai ba. Domin wasu za ga cewa da WhatsApp ɗin su ya riga ya expire, ya lalace, sukan goge shi ne su sake tura wani a koma sabon setting. Mai yiwuwa ƙila wata lambar ba kai saving ɗinta a wayarka ba, sai ga kawai lambar ka rasa ta. Mai wani lokacin ma har group ɗinka ma za ga cewa ka rasa. Amma kana sake yin downloading ɗin shi ko kuma kai updating, za ga cewa WhatsApp ɗinka ya dawo ma normal kamar dai yadda kake buƙata.
Abin da ya kamata ka kula da shi shine, ko kafin WhatsApp ɗin naka ya lalace, tun yana saura kwana 30 za ga yana rage kwanakin shi har ya dawo kwana ɗaya. Yana dawo kwana ɗayan nan kawai, washe gari za a ga cewa WhatsApp ɗin naka ya expire. Sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.